To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Da fatan mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya kama mu a tashoshinmu na wato yanar gizo da suka hada da wato Facebook, Twitter har ma da Instagram. Haka kuma kuna iya kallon mu kai tsaye a wato manhajar mu ta YouTube, inda za ku ga wato ƙayatattun shirye-shiryen da tashar Kaftan TV Hausa take gabatarwa. Wanda a cikin wannan shiri na tattaunawa, shiri ne da kan gayyato tare da lalubo fitattu masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro ta kowane irin kusurwa, domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da suke ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. To a yau a cikin shirin kamar kullum, wato yau rana ce ta Alhamis 27 ga watan Yuli na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2023, wacce ta dace da 9 yau ga watan Muharram, wato ranar Tasu'a kenan na sabuwar musulunci, wato hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan ko shugaba Tinubu zai iya magance matsalolin Najeriya. Matsalolin Najeriya ga sunan da za a ce kamar ba za ka iya ƙididdige su watakila a 'yan yatsunmu na hannu ba. Akwai matsalolin tsaro, tattalin arziki da makamantansu, durƙushewar ilimi da matsaloli na lafiya da sauransu dai ga suna. Shin zai iya magance wannan matsala, waɗannan matsaloli a daidai wannan gaba da yau yake cika kwanaki 60 akan wannan karagar mulki? To za mu yi duba a ƙarƙashin wato wannan batu ta fuskoki daban-daban tare da baƙonmu na yau, wato matashin ɗan siyasa ne, mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓe na shi Bola Ahmed Tinubu na 2023 da aka kammala a nan baya, wato Baba Yahaya, wanda ya saba shigowa cikin wannan gida namu. To Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum, barkanmu.
Wa alaikum salam. To kun yi ta ingiza 'yan Najeriya da nuna musu fa'ida da cancanta da dacewar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci Najeriya. Allah ya karɓi wannan addu'a, yau shine shugaban ƙasa, inda ma yake cika shekaru 60, yake cika wato kwanaki 60 a kan wannan karagar mulki. Shin waɗannan matsaloli da wato maudu'in namu zai kalla, farko mu yi wannan shimfiɗa, zai ma iya magance waɗannan matsalolin da suka dumfaro Najeriya? Wasu 'yan Najeriya na kokawa, dama sun ce ya yi alkawarin zai ɗora inda shugaba Buhari ya tsaya, wanda kuma wasu suke fassarawa da ai wahalhalu ne, gashi kuma yanzu daga shigarsa an fara shiga matsalolin. Me za ka ce?
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Na farko dai, kamar yadda ka faɗa, mun nuna jajircewansa da kuma ƙwarewansa da ya nuni cewa zai iya tafiyar da gwamnatin wannan ƙasan. To duka waɗannan ababen da muka faɗa a wannan lokacin, wato ba kuskure ba ne, kuma ba wai yanzu ɗin ma an gaza ba ne. Na farko kuma, ka san shi gwamnati abu ne wanda idan mutum ya shigo a matsayin shi na shugaba, dole sai ya bi diddigi ababen da suka faru da gwamnatin da ya shuɗe.
Sannan kuma ya duba inda za a yi gyara, a yi gyara, wayanda za a ɗaura kai kuma a ɗaura kai. Kuma alhamdulillahi, yau dai a muhimmin rana ce a wannan gwamnatin, nunin cewa akwai sabon wato doka na kundin tsarin mulki da yake nuna cewa a shugaban kasa idan ya shigo, wanda Baba Buhari shi ya yi signing wannan law ɗin na kwana 60 akan zai ba da sunayen minista. So yau dai muna tunanin ko kuma muna jiran Senate, insha Allahu yau dai za mu ji sunaye na ministocin wato President shi Bola Ahmed Tinubu. To, matsalolin Najeriya dai, kamar yadda ka faɗa, ba ƙananun matsaloli ba ne gaskiya. Idan ka duba shi yanayin Najeriya ma a nahiyar Afirka, wato shi Najeriya shi kaman shugaba ne.
Uwa ce da
Najeriya uwa ce, shugaba ce a nan nahiyar Afirka gaba ɗaya. In fact, su ne ma Najeriya mu ne muka fi kowa yawa a Afirka gaba ɗaya.
Haka ne.
In fact, kuma muka fi kowa yawa a ƙasashen baƙaƙe na duniya gaba ɗaya. So kaga kuma wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma shugaba da zai zama zai shugabanci wannan ƙasan sai mutum mai ilimi, ilimin fasaha, ilimin kamar yadda ka faɗa, tsaro da sauransu. So shi kuma President Ahmed Bola Tinubu, kaga dai shi tun asalinsa ɗan siyasa ne. So kuma amma a zuwansa zuwa yau, at least dai mun ga irin matakan da ya ɗauka zuwa wannan ranar a yau ɗin nan, da wasu muƙabbaransa da ya ba da su, wasu dai advisors wayannan da ya naɗa.
Yawa, to dama nan gurin nake so mu fara kallo kafin mu kai ga hasashen waɗannan ministoci da ake ganin wasu sun dace, wasu kuma wasu 'yan Najeriya ke ganin ba su dace ba. Mu kalli waɗannan mukamai da ya yi a baya, don daga hawansa an ga yadda ya yi ta naɗe-naɗe, musamman a ɓangaren tsaro. An ga irin su Malam Nuhu Ribadu, ko ɓangaren waɗannan manyan hafsoshin tsaro an ga yadda, da kuma manya-manyan a mutanen da ake ganin za su iya canza Najeriya ta fuskoki daban-daban. Wannan naɗe-naɗen za su yi wani tasiri kuwa?
To, insha Allahu za su yi tasiri kamar da dai muka fara gani. Kaga yanzu dai shi wato sabon mai ba da shawara akan harkan tsaro, shi wato Nuhu Ribadu, ƙwararre ne a fannin harkan tsaro. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a matsayinsa na wanda ya karanci harkan wato shari'a, kasan dama shi asalinsa lawyer ne, ya karanci fannin shari'a, so shi zai fi ba da shawarwari wa shugaban ƙasa akan ababen da suke kawo mana matsaloli na harkan tsaro. Kaga dai idan ana magana harkan tsaro, abu ne wanda ya danganci fannoni guda biyu. Akwai fannin cewa za a fuskanci wato su miyagun mutane kenan a society, da kuma matsalan human rights violation. So kuma a matsayin shi wanda ya karanci harkan shari'a, kaga cewa zai iya ba da shawara gwargwado yadda za a magance waɗannan abubuwan. Sannan kuma waɗannan naɗe-naɗen da aka yi na shugabannin sojojin nan da aka yi, kaga dai alhamdulillahi kowa ya yaba da ƙwarewansu. Su waɗannan ɗin da aka kawo su yanzu nan, kowa ya yaba da ƙwarewansu, da shi IG ɗin da sauransu. Kuma insha Allahu muna tunanin nan ba da daɗewa ba za a fara ganin amfanin nasu. Yau kwana 60, kuma dai shekaru 4 ne. So insha Allahu mu muna da yaƙinin cewa ababen da su za a magance su insha Allahu.
Na'am. Mu kalli wannan Femi Gbajabiamila wanda aka ba shugaban ma'aikata na fadar gwamnati. A baya an yi ta kallon irin waɗannan mukamai da mutane ne da suke riƙe ƙirji ko su shaƙe wuyar gwamnati, wanda an yi ta zargin Abba Kyari a wancan lokaci. Shin kamar shi wannan Femi Gbajabiamila, kana ganin ba hasashen da mutane ke yi wataƙila ajandar Yarbawa zai ta aiwatarwa a fadar shugaban ƙasa, a hana fayil fayil tafiya? Me kake hasashe a kansa?
Eh, to kaga na farko shi Femi Gbajabiamila, idan ka duba, dan majalisa ne. Daga majalisa In fact, ya yi kakakin wannan majalisa na Najeriya gaba ɗaya, kuma daga wannan mukamin ne yanzu ya zama chief of staff. So kuma a matsayinsa na kakakin majalisa na Najeriya gaba ɗaya, ina tunanin yana da kyakkyawan alaka da mutane daban daga duka yankunan Najeriya ɗin nan. So ni ba na ganin akwai wani aibi tattare da shi, tun da dai a lokacin da ya yi wannan kakakin majalisan ba a ga wannan aibin ba tattare da shi, ko ba haka ba? So wannan yana nuni da cewa insha Allah a yanzu din ma ba za a samu wannan aibin ba tare da shi.
Na'am. To wannan tirka-tirka da ake ta yi akan maganar Gwamna Ganduje bayan an ɗauke ko kuma shi Abdullahi Adamu ya ajiye mukaminsa da kansa da raɗin kansa, shi da sakatarensa, duk da dai wasu na raɗe raɗin cewa shugaban ƙasa ne ya tilasta shi ya ajiye saboda a ba Ganduje wannan kujera ɗin. Me yasa ake son sai an musgunawa 'yan jam'iyya, wanda wasu suna ganin kamar abin ya samo asali ne ma tun daga zaɓen fidda gwani da shi a wato Abdullahi Adamu ya nuna cewa Ahmad Lawan shi ne dan takarar jam'iyya a lokacin?
To, kaga shi a harka na jam'iyya harka ne na 'yan jam'iyya, kuma shi jam'iyya nau'i ne, association ne na 'yan siyasa wanda sun san yadda suke, akwai internal mechanism a cikin shi jam'iyya, yadda ake resolving crisis.
a cikin tafiya Yadda ake magance
yadda ake magance matsalolin wannan jam'iyya. So kuma kamar yadda ka faɗa, shi tsohon shugaban jam'iyya Abdullahi Adamu, tun da dai ya ajiye yanzu, ya zama tsoho.
Ya zama tsoho.
Yawa, tsohon shugaban jam'iyya Abdullahi Adamu, kamar yadda ka faɗa, an samu wasu ja'in ja da shi a wurin fidda gwani, zaɓen fidda gwani na takarar shugaban kasa. To duk da dai haka abubuwan sun faru, ko ba haka ba? To zuwa ila yau dai kaga dai tun da lokacin da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zai zama shine candidate na party, kuma aka yi aiki tare, kuma alhamdulillah aka samu nasara. To tun da dai aka nada har ya zama president, har ila yau ba a samu wani matsaloli ba tsakanin su. So idan shi Abdullahi Adamu ya zo ya fito ya ce ya ajiye wannan mukamin nashi, alhamdulillahi ya fito ya ajiye kuma kowa ya gani. To shi dalilin da ya sa ya ajiye wannan mukamin?
Ba tilasta shi aka yi ba? Don wasu na cewa
ba tilasta shi, bai fito ya ce an tilasta shi ba. Saboda haka nan kuma mu ba za mu iya cewa an tilasta shi ba, sai dai shi abin da ya faɗa. Amma kuma faɗansa kawai dai ya ajiye mukami, kuma abin da mu muka sani kenan.
To wasu na ganin Tinubu ɗan siyasa ne, ko mu ce shugaba Tinubu cikakken ɗan siyasa ne wanda ba zai so a wargi ba, duk abin da yake so so yake sai ya tabbatar da shi. Takarar nan da Ahmad Lawan ya yi da shi, ai ya faɗa a ranar da ya yi nasara, ya ce bai ji daɗi da Ahmad Lawan ya yi takara da shi ba. Sa'an nan a wataƙila mancewa, yafewa ba mancewa ba ne. Wannan wataƙila shi ke shafan
Eh to, kamar da ka faɗa, ka ce wai bai ji daɗi ba, ba wai bai ji daɗi ba. Wato shi takarar Ahmad Lawan, in fayyace ma komai, a lokacin nan ba wai shi Ahmad Lawan din ne da kanshi ya fito ya nemi wannan takarar ba. Wasu ne suke ingaza shi ko kuma suka ingaza shi a wannan lokacin da niyan cewa
Shugaban ƙasa ne ma wataƙila.
za su musguntawa 'yan jam'iyya har su kawo wannan nasu din niyansu shine candidate din nasu, za su yi Muslim party.
Kuma ba su samu nasara ba.
Yawa, sannan kuma kaga ba su samu nasara ba. Amma kuma alamu sun nuna cewa akwai masu ingiza shi a lokacin. Kuma waɗannan mutanen su ne har bayan an samu wannan zakaran shi candidate na party ɗin nan, still har zuwa general election dai ba su ajiye makaman nasu ba, sun ɗan kawo wasu matsaloli wanda ya so ya kawo ma shi jam'iyyar APC cikas a zaɓe general election da aka yi. To alama dai alhamdulillahi, kaga dai yanzu an ci nasara, kuma dai ga yadda muke ciki yanzu, shi shugaban party na da ya je. To kuma dai harkan siyasa ce.
Wannan kujera ta Arewa ta Tsakiya ce, amma bisa ga dukkan alamu ana ƙoƙarin a cuso a tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje akan wannan mukamin. Shin dama Arewa ta Yamma ai ta samu mukamai da yawa wanda za a iya kallon kakakin majalisa Da mataimakin shugaban majalisar dattawa. Me yasa ko da ba a maida ta Nasarawa ba, inda ma Almakura yana neman wannan kujera, ba za a batta dai a Arewa ta Tsakiya ba?
To kamar yadda
Wannan kamar ba birkita lissafi ba ne?
A ba birkita lissafi ba ne, saboda a kundin tsarin shi wannan jam'iyyan, shi wannan kujeran ba wai ana kai shi wani yanki ne na ƙasa ko kuma yanki na abin nan ba. Kamar yadda su Party suka abin nan, shi shugabancin party a lokacin da shi Abdullahi Adamu ya zo, ya dawo arewa ne gaba ɗaya.
Ba dole ba ne.
Ba wai an ce arewa ta tsakiya ba kadai. Arewa ne gaba ɗaya kawai dai. Shi ya zama ya kasance shi dan arewa ne na tsakiya, kamar yadda sauran mukaman na party din. Ka san kafin zuwan shi Abdullahi Adamu, akwai Adams Oshiomhole kafin dai a kawo wannan caretaker na Mai Mala Buni. Yauwa, to kaga waɗannan kujerun suna kudu. Da aka zo convention, to duka kujerun da suke kudu sai suka da arewa, wanda suke arewa sai suka koma kudu.
Suka da
Ba wai an ce wai kudu ta tsakiya ko sorry, arewa ta tsakiya ko arewa maso gabas da sauransu ba ne.
Arewa ta So yanzu naɗin Ganduje, in ma hakan ya tabbata, daidai ne?
Shi dai yanzu wannan kujeran na arewa ne, so duk wani dan arewa ma da ya hau wannan kujera, da ya kasance a wannan kujera, duk da arewa ce.
Eh, zai iya zama a kanta. To mu koma kan maganar ministoci da ake ganin cewa har da tsohon gwamnan a jihar Rivers Wike, har da su Malam Nasir El-Rufa'i, akwai su gwamna Badaru, akwai Bagudu na jihar Kebbi. Ga sunan dai waɗanda ake ganin cewa waɗannan gwamnoni bai kamata shugaban ƙasa ya dawo da su cikin tafiyarsa ba. Ya kamata a ce an zuba sababbin jini ne waɗanda za su yi wa ƙasa aiki da ba a san watakila ba su da kashi a gindi ko ba su da
To idan ka ce kamata, ana nufin cancanta ko kuma dai a siyasance?
Haka 'yan Najeriya suka yi ta nuna bai dace.
Idan ni Idan za a bi na ra'ayi ko kuma yadda ni nake tunani, cancanta shi yafi, ba kamata ba. Eh, cancanta. Kuma waɗannan sunaye da ka lissafo, idan ana magana cancanta dai, kowa ya sani.
Sun cancanta.
Sun cancanta. Alal misali, Wike da ake magana, shi ga shi ba dan jam'iyyar APC ba ne, amma idan aka duba irin ayyukan da ya yi a Rivers State, hatta shugaban kasa wanda ya sauka, shugaba Muhammadu Buhari, sai da ya bashi award a matsayin shi ne fi kowa project a ƙasar nan. Za ka gani kowa ya sani a Nigeria, Wike kullum commissioning project, kullum commissioning project. To wannan cancantan kadai ya isa a ce wai shi ne ma zai zama cewa mutane za su dinga cewa a bashi, a bashi, ba sai ma wai an cewa an bashi wasu su cewa bai kamata a bashi ba. Ai cancanta shi ya fi komai.
To su Malam Nasiru El-Rufa'i wanda ya taɓa yayi ministan nan, yayi gwamna.
Su Malam Nasiru El-Rufai Ya yi minista, ya yi minista, ya yi gwamna, kuma dai kowa ya gani aikinsa, ko ba haka ba ne? Shi ma yana da cancanta. Sannan kuma yanzu idan ka yi la'akari da abubuwan da suka faru kafin wannan, shi da bakinsa ma cewa ya baya son minista ɗin. Ko ba haka ba? Amma saboda cancantansa, kaga ba za a iya barinsa ba, dole a ɗauko shi, ƙasa tana buƙatan shi. So shi yasa.
To waɗannan mukamai dai ga sunan, watakila idan an tabbatar da su, watakila kowa an bashi a ofis da zai aiki, ma tattauna daga baya. To amma yanzu mu tsunduma zuwa ga maganar janye tallafin man fetur, wanda a ranar da aka rantsar da shi ana ganin abin ya yi sauri da yawa a ce an cire wannan wato tallafi na mai, wanda yanzu haka miliyoyin 'yan Najeriya suna cikin wahala. Ko kai watakila da ka sha mai zuwa nan a wannan ofis domin mu yi wannan hira, a watakila an gade irin man da motoci ke zuƙewa.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ya dace a yi wannan abu cikin gaggawa haka?
To shi maganan janye tallafi nan da ake magana, ba wai an shi cikin gaggawa ba ne, abu ne wanda dama yana cikin tsari. Shi President Ahmed Bola Tinubu, ranar da aka rantsar da shi, bayanin da ya yi ba wai shi ne ya furta cewa an janye wannan tallafin ba. Bayanin da ya yi shi ne ya nuna mana 'yan Najeriya a fa budget na 2023 ɗin nan babu zancen tallafin mai.
Babu fa tallafi
Saboda haka ne 'yan Najeriya ku sani, daga yanzu tallafin mai an janye. Ba shi ya janye ba, kawai ya wayar mana, ya tuna mana ne fa a wannan budget din da shi zai zo ya aiki da shi babu budget na tallafin mai. To.
Alal akasarin mutane da yawa suna tunanin wai wannan furtawan da ya yi shine wai shine ya matsayinsa ya janye wannan tallafin, kuma ba haka yake ba.
Ya janye.
Duk da dai jama'a daga baya mutane sun zo an ce gaskiya ba shi ya janye ba, amma dai wasu sun fahimta, wasu ba su fahimta ba.
Wasu sun fahimta, amma wasu ba su.
So kuma idan ka duba shi zancen wannan cire tallafin mai nan da aka yi, mu gaba ɗaya 'yan Najeriya mun yadda da cewa fa ci gaban wannan ƙasan dole sai da cire wannan tallafin mai ɗin. Amma kuma abin da mutane ba su fahimta ba shine cire wannan tallafin fa ba wai kawai zai zo ba ne kawai a haka nan kawai a cire kawai ta ciru ba. Dole zai zo da wasu ƙalubale na rayuwa.
Sai an ɗan matsaloli da ƙalubale
To shine abin da ake fuskanta yanzu nan, wanda kuma mutane ba su yi tunanin haka ba. Amma kuma dai yanzu gashi nan muna cikinta, kuma insha Allahu nan da lokaci ba da dadewa ba za a samu sauƙi a wannan lamarin.
Wasu na ganin cewa jaye tallafin nan da ake ta maganar, ai wasu tsirarun mutane ne ke badakala, ke morar abin, ba miliyoyin 'yan Najeriya ba. Me yasa ba za a magance cin hanci da rashawa a cikin wannan tallafi a bashi yanda yake ba? Dan ana tunanin ba wani mai ne da yawa ƙasar take buƙata ba, na bogi ne kawai ake kawo.
To, kamar yadda ka faɗa, duk wasu almundahana da ake yi cikin wannan zancen tallafin man nan da ake yi, kowa dai 'yan Najeriya da yawanci dai da yawa an sani, ko ba haka ba ne? To kuma ni dai abin da na yi tunani, shi zancen tallafin man nan, idan har za a cire wannan tallafin, to dole za a samu wasu abubuwa a ƙasa waɗanda za su ɗan magance wasu abubuwa na ƙalubale da mutane za su yi fuskanta. Kaga na farko, ni dai na yi tunanin cewa shi shugaba Muhammadu Buhari wanda ya sauka, kafin ya ƙarasa shekarunsa 8, ko da dai ɗaya biyu ne dai, za mu samu refinery masu aiki a ƙasar nan. Saboda yanzu idan ka duba abin da ma yake ciki ya sa abubuwan man, kuɗaɗen mai din yake tsada yanzu har ila yau ɗin nan, duk da an cire tallafin man nan, saboda babu mu da refineries.
Sai an fita da shi.
Yawwa, sai an je an tace man nan a waje a dawo da shi. To waɗannan kuɗaɗen da ake kashewa wurin tacewa da shigowa da shi da sauran abubuwa shine yake sa har abin yake kai haka. To idan aka janye, to yanzu an janye wannan tallafin mai ɗin nan, so insha Allahu muna tunanin ko kuma muna da yaƙinin cewa dai wannan harkan tace man nan za a samu refineries, matatan mai a Najeriya ɗin nan. Kuma dai gashi Dangote yana nan yana gina nashi, insha Allahu an kusan kammalawa. Sannan kuma na je an ce ko BUA ne shi ma yana ƙoƙarin ya fara gina nashi. To amma dai yana da kyau wannan shawara ne nake son dan bayar, a ce a matsayin gwamnatin Najeriya Tana da matatan mai ƙarƙashin wannan NNPC din, duk da dai ta zama kamfani yanzu, amma kamfanin gwamnati.
A ce gwamnati ita ma tana da matata.
So at least ko da za a ce waɗannan matatan mai, refineries da muke da su, za a iya cewa za a yi privatizing ɗinsu, to abin da za a samu daga jikinsu a samu a gina wani. So ita NNPC ita ne ya kamata a ce yanzu nan tana saukar da kuɗin manta zuwa mafi kankanci, so that sauran marketers ɗin nan su ma za su kasance ba yadda za a yi, ba yadda za su yi, dole su ma su dan dinga saukar da kuɗaɗen man nasu.
Su kuma su bi baya.
Amma kuma kaga yau ɗin nan shi NNPC din kamar su ne ma suke jagorancin ƙara kuɗin mai din ma, saɓanin abin da mu muke tunani.
Eh, ƙwarai kuwa. Amma shugaba Buhari ya shafe shekaru 8 ɗin nan, baya ga zamansa shugaban ƙasa, shine ma ministan man fetur ɗin nan, wanda za a yi mamakin a ce a shanye waɗannan shekaru duka ba a gyara ko da matata guda ɗaya ba.
Na man fetur. Na. To kaga kamar yadda ni ma na yi bayani, ni ma abin da muka expecting, muka yi zato za ya faru, kuma ba shi bai faru ba.
Zata kenan, eh.
To amma dai insha Allahu muna tunanin shi wannan President Ahmed Bola Tinubu zai yi tunani ya sa ya wannan abun mu samu matatan man nan namu, saboda shi ne zai yana daga cikin abubuwan da za su kawo sauƙin wannan kuɗin man nan da muke fuskanta gaskiya.
Matata ko guda ɗaya. To amma me ake zato idan shi Ɗantata Shi Dangote da BUA ɗin suka fara tace mansu a Najeriya, za a iya samun sauƙi ko wasu na ganin cewa 'yan jari hujja ne su ma sai yadda kasuwa ta yi, wataƙila ba wani sauƙi ba ne.
Idan ka duba bayanin da shi shugaban NNPC da shi na PPMC suka yi a lokacin da kwanakin baya da aka daga kuma daga 547 da huɗu ko da biyar ko zuwa 617, sun nuna cewa sun yi bayani, sun ce abin da ya sa kuma abin ya karu saboda kuɗin da ake kashewa tsakanin wurin da aka je aka tace mai ɗin nan zuwa Nigeria, landing cost kenan.
Mele Kyari. 617.
So da kuma cost of importation, cost of distribution Yawa, da kuma profit margin.
Na dakon man kenan, eh.
Kaga abubuwa uku kenan. Kaga cost of importation ɗaya kenan, cost of distribution da za a rarraba cikin ƙasa, da kuma profit margin, dole za su sa riban su.
Rarraba cikin ƙasa. To.
Ko ba gane ba? So kaga idan yanzu muna da matata, muna da refinery a nan ƙasan namu yanzu nan gaba ɗaya, kaga an cire wannan cost of importation, babu shi kenan, tunda dai yanzu a ƙasan ne ake yi.
Ƙwarai.
Kawai dai za a yi maganan cost of distribution, sannan kuma za a yi ƙoƙarin a ga yadda za a rage profit margin, wanda su NNPC ya kamata su dinga jagorancin wannan profit margin, su dinga kai nasu ƙasa ƙasa saboda sauran su biyu.
Eh, lallai. Na'am. To musamman ma da ka faɗi wannan, sai na tuna yadda wani masanin harkar tattalin arziki ya ce maimakon yanda da gidan mai ɗaya zai sai da lita 40,000 a rana, yau ya zo yana sai da lita 4,000 kawai, wanda kashi ɗaya ne cikin 10.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da za a rage farashin man nan sosai ta yadda mutane za su iya shan man da yawa, watakila da ribar ta fi akan man yana zaune.
Na'am. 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 Da riba za ta fi haka saboda yawan mutane shine zai fi kawo riba.
Eh,
Ba wai shi yawan yadda ake sayar yawa, shi yawan mutane.
ribar da ake eh.
Idan ka duba kamar shi yanzu masana shi harkan kayan abinci da shi Dangoten ma yake yi.
Mm, mm,
Idan ka duba yawanci abubuwan ba wai ana da riba ne sosai ba. Har riba ne naira 5, naira 3, naira, amma saboda yawan shi sai ka ga riban ya taru ya yi yawa.
Eh, gaskiya ne sosai.
So idan aka samu kuɗin man nan ya sauka sosai, to gaskiya ni na fi tunanin cewa za a samu riba fiye da ma yadda ake samu yanzu nan.
Mm, gaskiya ne. To a bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe ta Bola Ahmed Tinubu, wato PCC a 2023, Baba Yahaya, wanda muke duba shin ko shugaba Tinubu zai iya magance matsalolin Najeriya. Tambaya ce wanda kuma yana mana fashin baki da warware zare da abawa akan wannan. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan tafi hutun a rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu. To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna tattaunawa ne da Baba Yahaya, wanda mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaba Bola Ahmed Tinubu na 2023 kuma matashin ɗan siyasa a jam'iyyar APC, wanda muke duba a kamun ludayin shugaba Tinubu, shin ko zai iya tsamo Najeriya daga wannan matsaloli da ta samu kanta a ciki. To a Honorable, barkamu da dawowa.
Masha Allah.
To mu shiga maudu'i na biyu a cikin wannan jerin abubuwan da muke da su a yau, musamman akan wannan turka-turka ta gwamnan babban banki na Najeriya, wanda shi ma ana zargin cewa akwai siyasa a cikin wannan a tuɓe shi da kuma bincikarsa da ake ta yi, har ma ana ganin an saɓa wa kotu, ta ce a ba da belinsa, an ƙi ba da belinsa. Shin babu siyasa a nan? Saboda an sha Tinubu ya sha faɗa cewa an yi wannan yunkurin canjin kuɗi ne domin a hana shi samun nasara na wannan takara. Shin ba yanzu wannan bashi ne Emefiele ke biya ba?
To, Emefiele abin da ya shuka ne yake girba.
To.
Yauwa, saboda daman da ya samu a matsayin shi na shugaban banki na ƙasa, Sai ya yi amfani da wannan daman kuma ya so ya yi kawo wani yanayi na ikonsa, ya ga zai iya zama da kanshi wani wanda zai iya kawo ra'ayinsa na shugabancin ƙasa.
Mm.
Saboda kamar yadda ka faɗa, wannan tsarin canjin kuɗin nan da aka yi, kowa a Najeriya ya sani yadda abin ya zai kasance. Wannan abin ba a yi shi a tsarin gaskiya ba. Akwai son rai, son abin nan zuciya a cikinta. So kuma a wannan lokacin 'yan Najeriya suka koka, suka koka, suka koka, har aka je kotu. Idan baka manta ba, gwamnan Kaduna da
Tsohon gwamnan Zamfara, da Yahaya Bello.
tsohon gwamnan Kaduna da tsohon gwamnan Zamfara Da gwamnan abin da suka je kotu, aka samu wannan doka na cewa a dakatar da wannan abin. Da ƙyar ma aka samu har shi Emefiele ɗin nan suka yadda da wannan dokan, saboda sai da suka ja tukunna sosai kafin aka zo aka janye wannan kudirin. So amma kuma idan ka duba shi tsarin canja wannan kuɗin a daidai wannan lokacin da aka kawo shi, aka ce za a gudanar da shi, za ka san cewa abu ne wanda shi ma a siyasance ne ake yin sa. So idan ka ce siyasa ko kuma wani abu ne, shi Emefiele duk shi ya dagulce komai, shi ya kawo siyasa cikin harkan shugabancin banki. Sannan kuma har idan baka manta ba, har da poster ɗinsa mun gani cewa zai takarar shugaban ƙasa. Sai da aka ja kuma daga ya ce ba haka ba ne, kaza kaza, har sai da aka ce da duk wanda yake son takara ya je ya sauka daga kujeransa na mulki da yake. Da kyar har ya zo aka ce har ma aje aka karɓa fom da sunan shi.
Eh, shi har ya
Yawwa, so kaga idan abubuwa suna faruwa yanzu kamar yadda suke faruwa, ba wai abu ne wanda ake cewa ko kawai dai yana girban ne abin da ya shuka. Ni abin da na fi gani kenan.
To amma yanzu masana harkokin shari'a na kiraye-kiraye, suna Allah wadai da irin wannan yunkuri da aka yi. Kotu ta ba da belinsa, amma DSS ta je ta sake ƙwace shi ta tsare. A yunkurin yin haka ma sai da aka yi ta dukan ma'aikatan gidan gyaran
To ai su ma DSS suna amfani ne da doka ta kotu. Tsare shin da suka yi a baya doka ce ta kotu.
To a haka?
Kuma yanzu ma da aka je, ai charges na riƙe makami ne aka yi mishi, aka kai shi kotu, kuma kotu ta ba da shi beli. Sai su kuma suka ƙara samo wani doka kuma daga kotu, akwai sauran bayanan da ya kamata, yawwa, da za a yi charges kuma da wasu tuhuma kuma da za a yi masa.
Wasu charges kuma. Dole za a kama
Saboda haka nan zai je ya ci gaba da bayani, sannan har ranar da za a kai shi wannan kotu ya je ya ansa.
To in haka ne, ashe ba ranar da za a sake shi kenan, saboda kila charges din suna da yawa.
To Ka san abu ne wanda dole ne zai bayani ne akan shugabanci da ya yi na babban banki, abubuwa daban-daban. Kuma kar ka manta fa, akwai tuhuman cewa yana da sa hannu a cikin wasu harkoki na rashin tsaro a ƙasar nan.
Na ta'addanci sosai.
Kuma ka san wannan kuma ta'addanci. Saboda kaga wannan bai muhimmin abu ne wanda dole dole sai an kai diddigi, an bi diddigi sosai sosai, an gano gaskiyar
To amma wasu na zargin su alƙalan, watakila idan mutum yana da kuɗi, to idan ya shiga kotuna zai iya sayan alkali, zai iya sayan lauyoyi wajen samun nasara. Har shi Emefiele ana masa wannan kallon, tun da ya tara kuɗi, to watakila za a iya zai iya sayan kotuna su bashi gaskiya. Kana kallon abin ta wannan ɓangaren?
To shi wannan ya rage hannun kotu. Su waɗannan alƙalan su ne yanzu komai yake hannunsu. Idan su sun yadda cewa shi harkan kotu dama harkan kuɗi ne, kowa ya je ba da kuɗi, so kaga abun yana hannunsu ne. So kuma In kuma gaskiya za a bi.
In kuma gaskiya za a bi.
Amma kuma mu abin da muka sani, shi gidan shari'a gida ne na adalci.
Haka.
Ko ba haka ba? So mu muna da yaƙinin cewa su waɗannan alƙalan ko kuma alƙalan Najeriya ba mutane ne wanda za a je wai a ce za a siye su da kuɗi ba. Mun san su cewa mutane ne masu suna da godiyan Allah da kuma Hamdala da yanayin da rayuwar suke, saboda ai idan ka duba ba wai mutane ne wanda suke da kuɗi ba ne, ko ba haka ba ne? Kawai dai a duk yanayin da aka samu na mutane dai ba za a rasa ɗaiɗaiku miyagun mutane ba, amma dai mafi yawancinsu dai insha Allahu muna da yaƙinin cewa dai masu adalci ne.
To, mu kalli wannan a batun yajin aiki. Ƙungiyar ƙwadago ta ba gwamnatin nan kwanaki 7, wanda kuma zai cika ranar 2 ga watan Agus ne, wato watan Agusta a mai zuwa ɗin nan. Amma dai gwamnatin tana ta roƙo cewa a ƙara mata lokaci. Ƙungiyar ƙwadago ta nuna cewa in dai wannan ya rage raɗaɗi ne da za a raba wa 'yan Najeriya biliyan 500, a samu wato mutum miliyan 12 da za a ba wannan kuɗi da zai kama 8,000 8,000 a wata, to in dai haka ne za su shiga yajin aiki na sai baba ta gani. Ya kake kallon wannan? Akwai buƙata a ƙara lokaci ɗin ko kuwa a me ya kamata a ce gwamnatin ta yi?
To kaga su waɗannan ƙungiyar ƙwadagon nan, su hakkinsu ne su kare hakkin al'umma, musamman ma ma'aikata.
ma'aikata ba ma Sosai.
Ko ba haka ba? So idan aka shiga yanayi irin wannan, dole ne za su fito su koka, sannan kuma su yi yunkurin yajin aikin nan, saboda shi yajin aikin nan shine makami wanda su al'umma suke riƙewa su ja da gwamnati, ko ba haka ba ne? So idan ya kasance haka, su suna gudanar da hakkokinsu ne, ko ba haka ba? Amma kuma yadda ka faɗa, su ma gwamnati suna nan suna bibiye, suna ba da haƙuri a zo dai a zauna a tattauna. Kuma shi harkan demokradiyya harkan tattaunawa ne.
Haka ne.
Kuma insha Allahu dai muna tunanin ba za a kai ga wannan gaban ba da za a cewa za a ji yaƙin gaba ɗaya, za a sasanta insha Allahu.
Za a sasanta. To, saboda na ga lokaci yana hararan mu, bari mu kalli juyin mulkin nan na ƙasar Nijar, wanda a ƙarƙashin haka wasu masana na kallon cewa me yasa duk duniya ba inda ake juyin mulki ne sai a ƙasashenmu na Afirka kawai? Ko Najeriya ma yanzu shekara 24 kenan da ta fito daga wannan wato rigingimu na juyin mulki da sojoji suka yi ta riƙe ƙasar. Duk da dai za a ce dimokuraɗiyya ta fara samun gindin zama a Najeriya yanzu, amma har kawo yanzu akwai barazana a Afirka, musamman ma yadda shugabanninmu na Afirka ba sa ɗaukar darasi game da irin mulkin da suke watakila na danniya da sauransu. Ya kake kallon wannan?
So shi wannan juyin mulkin da aka yi a Niger, wato abu ne na Allah wadai, wanda mu gaba ɗaya a matsayinmu na baƙaƙen fata na Afirka, gaskiya abin ba mu ji daɗin wannan abin ba, saboda alamu da yawa sun nuna cewa da sa hannun wato gwamnatin Faransa ne abin nan ya kasance.
Ya faru. Ko zargi ake koko da sa
Eh to ba zargi ba ne, saboda ai idan ka duba yawancin ƙasashen da su wato ƙasashen France suka yi colonizing ɗinsu, to wato har yanzu ba su gama samun yanci gaba ɗaya ba nasu, kamar yadda mu Najeriya muka samu yanci daga Ingila.
Suka musu mulkin Ingila.
Duk da dai akwai wasu abubuwa dai still da dai ake zuwa dai wurin su din, amma yanci na gaba ɗaya dai kam at least muna da wannan independence namu. Amma kaga idan ƙasashe irin na su Niger ko su Mali da sauransu dai, wanda ƙasan France ta mulke su a baya, ba su da wannan yancin nasu, saboda kusan kuɗaɗen nasu ma da suke kashewa ƙasansu France take buga musu.
ita take bugawa.
Sannan akwai kamar suna zuwa nema karɓan doka daga can ɗin a abubuwa da yawa da za su gudanar a wannan ƙasan. Kuma idan ka duba shi shugaba na Nijar wanda yanzu aka mai juyin mulkin nan, Yawa, Bazoum, wato Bazoum yana da yunkurin cewa zai guda
Bazoum. Ya ce za su canza kuɗinsu ma
Nijar har su kwato 'yanci na dindindin gaba ɗaya daga hannun France. So kuma wannan yunkurin da yake yi, mu muna ganin wannan yunkurin ne ya sa su France suka sa hannu har suka gudanar da wannan juyin mulkin na. Amma kuma a matsayin Najeriya, kaga Najeriya ita kamar da muka faɗa a baya, kamar uwa ce.
A Afirka kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shine ma shugaba na ECOWAS yanzu. Kuma kaga yanzu dai ya yi Allah wadai da wannan abin da ya faru. Sannan kuma nan jiya shugaban kasan wato Benin Republic ya zo, sun tattauna a ga yadda za a magance dai wannan abun.
Eh, ƙwarai.
Kuma dai ya tura shi a matsayin wakili na wannan ECOWAS din a je dai a dan duba dai a ga abin da za a yi.
Da zai shiga tsakani.
So ana tunanin insha Allah ya je dai duba dai sai da za a yi, sannan sa su zo a zauna dai shugabannin wato ƙasashen nan na ECOWAS a ga yadda za a yi dai a magance wannan abu.
To amma ƙasashen Afirka shugabanni suna samun darasi daga abubuwan da ke faruwa, musamman na son daɗewa ma akan karagar mulki da rashin harkar.
Eh to, wato abin ba wai shugabanni kaɗai ba ne.
To.
Kaga yanzu shi juyin mulki ai ba wai wasu 'yan wasu ƙasan ne daban ba ne suke dawowa suke zuwa su yi juyin mulki. Da 'yan ƙasan ne ake amfani, ko ba haka ba ne? So dole dole su jami'an tsaro wato sojoji ya kamata su san cewa su wato aikinsu, yanayin aikinsu ya danganci tsare ƙasa ne, ba wai har ya kai ga lokacin da su za su sa son mulki ya fi son ƙasa ba, ko ba gane ba. So dole ne za a wayar wa ƙasashen Afirka da kai cewa su waɗannan mutanen da suke ingiza su suke zuwa wannan juyin mulkin ba wai fa son ƙasan suke yi ba, kawai dai interest ɗinsu ne suke protecting, ko ba gane ba?
Da mutane, eh, da kai. Eh, na'am.
Eh, idan wani abin da suke buƙata bai yiwu ba, sai su so su sa hannu don dai abin ya lalace, amma kuma ba wai yana nunin cewa suna son wannan ƙasar ba ne. So dole mutane 'yan ƙasa dole za su nuna son ƙasa fiye da son mulki.
Eh, baƙi, eh, na'am.
Eh, ko kuma dai wasu abubuwa da za a yi musu alkawari a ce wai kaza kaza kaza.
Na'am.
So son ƙasa shine zai sa har mu ma mu kamo 'yancin namu nan na kanmu gaba ɗaya. Saboda idan ka duba su ma turawan nan fa, abin da ya sa ka ga cewa son ƙasan ne
Eh, suka sa a gaba.
suka sa a gaba, shi yasa har suka kai wannan matsayin da suke yanzu nan. So dole mu ma za mu gina wannan soyayyan na ƙasa a zukatanmu in muna son mu ci gaba.
In muna so mu kai ga. To amma ya kake kallon makomar Najeriya yanzu? An rabu da mulkin soja kuwa ko kuwa akwai ragowar barazana? Don a yau ko yau da safe a shirinmu mutane sun bubbugo waya, wasu na ganin cewa in ba a yi hankali ba juyin mulki zai iya faruwa a Najeriya da makamanta haka.
Kamar yadda na gaya maka, shi juyin mulkin nan abu ne wanda yake kawo, ya zo ne da sa hannu na wasu ƙasashe.
Me ra'ayi? In ba a sa hannu ba ba zai yiwu ba.
Insha Allahu. So amma kuma kamar yadda kai magana yanzu Najeriya, ba na tunanin cewa yanzu a Najeriya akwai wani yanayi wanda zai zo har kuma za mu fuskanci wani juyin mulki na sojoji. Saboda mu yanzu shekarunmu yanzu kusan 24 a demokradiyya, kuma alhamdulillahi zuwa wannan lokaci da muke ciki demokradiyya yanzu ya ƙarfafa a Najeriya. Mutanen Najeriya sun karɓi wannan demokradiyya, sun gane cewa shi demokradiyya shine mafi ingancin tsarin mulki wanda ya fi mana a rayuwarmu, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Kuma so insha Allahu 'yan Najeriya ba ma tunanin cewa dai za mu fuskanci wani kuma ƙalubale na abin da juyin mulki na sojoji.
To Allah ya tabbatar mana da haka.
Amin, amin.
To Honorable Baba Yahaya, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu a muka tattauna a cikin wannan shiri namu na yau.
Masha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu daga farko har zuwa yanzu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da matashin ɗan siyasa kuma mamba a majalisar yaƙin neman zaɓe na Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a 2023 na zaɓukan da suka gabata, wanda kuma muka tattauna a cikin wannan maudu'i. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu kuma kun faɗaka ko kun ilmanta daga cikin abubuwan da muka tattauna da shi a cikin wannan shiri. To a madadin shi bakon da kuma hukumar gudanarwa ta Kaftan TV, musamman da Suleiman Hassan da kuma Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa Mu haɗu a wato mako na gaba domin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa wanda ake zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa. Ma'assalam.